Wassalamu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima kathira. Barkanmu dawowa hutun rabin lokaci cikin shirinmu na rayuwa da Alƙur'ani tare da babban malamin mu Dr. Aminu Ismail. A kuma yau wajen da muke tattauna, kamar da kuka ji, muna tattauna akan wato tauye tadfifi kenan, wato tauye ma'auni ko abin awo.
Mm. Mm.
Malam, ka yi bayanin cewa ga ma'anarsa.
Na'am.
To shin ma a wani lokacin a wasu ayoyin za ka ga kamar Allah Subhanahu wa ta'ala yana haɗa wato awon da baks.
Na'am, na'am.
To me akwai bambanci tsakanin wannan ko kuma ɗaya ne?
Eh, akwai bambanci. Akwai bambanci tsakanin bakhs da kuma taɗfif. Idan aka ce wala tabkhasun nasa ashiya'ahum.
Yauwa, maganar Annabi
Annabi Shu'aib.
Shu'aib, na'am.
Eh, muka ga duba za mu ga cewa albakhs abin da ake nufi shine ragi. Ragin da za ka yi a cikin abin da mutum ya cancance shi saboda zalunci. Wannan ragin da za ka yi ƙanƙani ne ko da yawa, to bakhs kenan. Da haka ya ƙunshi shi ragi ne na zalunci, sawa'un da yawa ne ko kaɗan.
Ko kaɗan.
Shi kuma tatfif sai muka ce me an-nadhrul yasir ko an-naqsul qasi abin nan al-yasir.
Na'am.
Ma'ana ragin da za ka yi wa mutum wanda yake ɗan ƙanƙani a cikin abu, wanda yake wanda la yu'taddu bihi.
Ba ma a kula da shi.
Ba dole ka damu da shi ba, ba dole watakila ka sa ido a kansa ba, amma kuma za su waɗannan za su cure su zama wani abu wanda yake babba.
Astaru. Astaru.
Yawwa. Sannan kuma in aka ce tadfif, mun ƙara kawo wata ma'anar. Muka ce mutaffif ko yaushe shi kuma in ya je kasuwa baya so a yi masa mu'amalar da yake yi. Sai aka sama ya ce shi a cika masa sannan kuma a ƙara ma cikawa.
Na'am. Alladhina idza iktalu ala nasi yastaw
Alladhina idza talu ala nasi yastawfuna wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna.
aw yukhsirun.
Haka Allah madaukin sarki ya siffaita su. Ma'ana su idan za su auna daga wurin mutane sai su ce a cika bam wannan kwanan, irin kwanan nan da ake kira na bogaji ko waye da sauransu, da irinsa za a yi awon.
Rabo gaji, eh.
Sai an cika masa bam, kuma watakila yana ma zuba, kuma sannan ya ce watakila a kyauta, a ƙara masa da wata yawwa, a ƙara masa da kyautawa.
Sai an cika mar. A ɗebo cikin tafi a ƙara.
To abin da shi yake yi kenan. Amma a lokacin da shi kuma zai yi wa mutane, idza kaluhum aw wazanuhum, idan ya zama sun tafi dan su zama sun yi wa mutum awo na kwano ko kuma awo na sikeli, yukhsirun, sai ya zama sun rage,
Aw wazanuhum. Na'am.
suna ragewa. To shine daga cikin malamai yake cewa duk abin da ya zo a cikin Alkur'ani da kalmar bahs, wala tabkhasun nas, yana nufin ragi.
Na'am.
Kada ku rage wa mutane cinikayyar da kuka yi da su ko al'amuran da kuke ciniki da su.
Na'am.
Sai a lafazi guda ɗaya.
Akramakallahu. To.
Shi wannan malamin yake cewa inda Allah maɗaukin sarki yake cewa sharahu bi thamanin bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin.
Darahima ma'dudatin wa kanu Yusuf, na'am.
Sai suke ce ma'anarsa a nan wajen wa sharahu bi thamanin bakhsin ai haram.
Na'am.
Abin da ake nufi haramci.
Na'am.
To dama haram abin da Allah maɗaukin sarki ya hana ne. Eh, yake cewa duk abin da ya zo a cikin Alkur'ani na kalmar bakhs to shine wannan.
To,
Saboda haka wannan shine bambanci tsakanin bakhs ɗin da abin nan ɗin.
menene yanzu mun ji ma'anonin, malam, hukuncin tatfif a shari'ance?
Yawwa, kai tsaye ai tunda aka ce wailun, to duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi narko a kansa to dama haramun ne.
Azaba.
Shi yasa za mu ga cewa ɗaya daga cikin waɗanda suka yi rubutu akan abubuwan da suke alkaba'ir ma, Ibn Hajar al-Haythami, yana da littafi sunansa Az-Zawajir an Iktirafil Kaba'ir.
Eh.
Ya rubuta littafi mai wannan sunan, sai ya sanya tadfif min al-kaba'ir.
Na'am.
Ba wai cikin wai abubuwa da suke zunubai ba ma kawai, a'a, suna cikin manya-manyan zunubai waɗanda yake za su iya halakar da ɗan adam.
Na'am. Na'am. Duk da ana ganin sa ba wani abu ba ne ba.
Eh, mutane suna ganin ba wani abu ba ne, suna ganin ba wani abu ba ne, amma Allah Maɗaukakin sarki wannan baya ɓuya gare shi.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Sawa'un a abin a sikeli ne, a kwano ne, a waye da sauransu, a magwaji ne, kamar yadda ka kawo mana misali na tef. Misali za ka je siyan yadi ko za ka sai siyan wani abu wanda ake gwada shi, a riƙa rage wa mutum wannan.
Na'am.
To shi kansa kaga ai ba wani abu ba ne. Amma in ka duba za ka ga me yasa ya zama haramun, saboda li'annahu aklu amwalin nasi bil batil. Cin dukiyar mutane ne
Oh. Na'am.
ta hanyar haramun. Kuma Allah maɗaukin sarki ya faɗa.
Ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijara an taradin minkum.
Illa anta tijaratan an tarad nisa. Na'am.
Saboda haka shi yasa za mu ga cewa ayoyi suka zo suna wato tsawatar da mutane akan wannan.
Mm. Mm.
Hadisai suka zo suna tsawatar da mutane akan wannan abin nan, akan wato ragi a ma'auni din.
Mm. Na'am.
Za mu ga cewa misali kamar annabi Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi, wanda yake mutanensa suna yin wannan mu'amalar ta tauye ma'auni.
Na'am. Annabi Shu'aib.
Annabi Shu'aib a kansa ya riƙa yi musu abin da yake riƙa jan hankalinsu, ya riƙa jan hankalinsu.
Na'am. Aiki.
Ka gani? Saboda haka kenan abu ne wanda yake babba.
Mm.
Kuma za mu zo in Allah yadda za mu abin nan, za mu ga waɗansu ayoyin da kuma waɗansu hadisai akan wannan.
Har za a turo har za a turo annabi akan wannan, kaga ai ba ƙaramin abu ba ne ba.
Shi tare yake da 'yan kasuwa, suna ganin wannan abun ba wani abu ba ne. Dama kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani annabi da Allah Maɗaukakin sarki yake ya turo sai Allah ya aiko shi da abin da yake wato wannan mutanen zamanin suka yarda da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Mm.
To kaga su sun yarda da kasuwanci, sai Allah ya aiko musu da ɗan kasuwa.
Sun yarda da kasuwanci. Na'am. To akramakallahu, ayoyi da hadisai da suka yi wannan bayani dangane da wannan.
Yawwa, wannan farko shine wailul lil mutaffifin, wailun bone ta tabbata gawa waɗanda yake masu tauye ma'auni.
Mm. Ma'auni.
Allazina idza iktalu ala nasi yastawfun, su ne waɗanda yake idan ya zama suka yi wa mutane suka nemi za su auna daga wurin mutane, shine iktalu, za su auna daga wurin mutane, yastawfun, suna neman ya zama an cika musu mudu, an cika musu ma'auni.
Mm. Mm.
Wa idza kaluhum, idan kuma su ne za su yi awon, za su aunar, aw wazanuhum, ko za su yi awo na sikeli, ne wazin, yukhsirun, sai su rage.
Na'am. Mm. Mm.
To sai yake faɗa yake cewa ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, su irin waɗannan waɗanda suke yin irin wannan aikin ba sa tsammanin cewa za a tashe su ne li yawmin azim, ga wata rana wadda yake mai girma, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su wato tashi saboda ansa wato kiran ubangijin talikai.
Mm.
Kaga wannan kalmomi ayoyi ai sun nuna me wato asalin saukarsu lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso Madina, kamar yadda masu tafsiri suka faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Lokacin da ya iso Madina sai ya samu cewa Madina ba inda suka fi su munin awo.
Ayo.
Eh,
Mm.
su kuma awo a wajen awo ba kyau.
Yau sai
Saboda haka sai ayoyin suka sauka, tunda suka sauka kuma shikenan suka tuba daga wannan al'amarin, saboda dama sun karɓi musulunci.
ya salam, ya salam. Na'am. Mm.
Shi yasa haka shi suratul Tatfif tana cikin wato surori waɗanda yake a Madina. Waɗansu ma suka ce kusan farko ita ce farkon sura da ta sauka, saboda abin da aka fara cin karo da shi bayan hijira kenan, wannan awon abun nan, awon tauye ma'auni.
Na'am. Na'am.
To shi kuma Annabi Shu'aib, Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarinsa a wurare daban-daban.
Tauye ma'auni. Mm. A ƙwarai.
Daga ciki cikin abin da wa ila Madyana akhahum shu'aiban qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, sai ce mi fa awful kayla wal mizana wa la tabkhasu an-nasa ashiya'ahum wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha dhalikum khairul lakum in kuntum mu'minin.
Mm. Mizan Hud. Na'am. Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Kaga ya umarce su da me? Su cika ma'auni, su cika mizani ko?
Cika cika ma'auni. Na'am.
Sannan ya ce la tabkhasu an-nasa, kada ku tauye wa mutane abin da suka cancance shi.
Mm. Na'am.
Sai ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, saboda wannan barna ce fa, barna ce wannan tauye ma'aunin.
Na'am.
A ayar suratul Rahman yake ce Allah ta tsaghaw fil mizan
Allah tatghaw fil mizan. Eh, wa aqimul wazna bil qist wa la tukhsirul mizan.
wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan.
Ya salam.
Ma'ana ku tsaye da wato wannan ma'aunin naku da adalci, ma'ana ya zama daidai wa daidai abin da mutum ya cancanta shi kuka aunar masa.
Mm.
Wala tukhsirul mizan, kada ku rage ku tauye wajen wato ma'auni.
Na'am. Na'am.
To don haka waɗannan kusan su ne kaɗan daga cikin ayoyi.
Na'am.
Hadisai kam ina ganin hadisi guda ɗaya za mu ɗauka, wanda kuma wato sai ya tafi daidai da irin yanayin da muke ciki.
Eh. A yanzu.
Akwai wani hadisi na Abdullahi bin Umar wanda kuma wasu sahabban ma sun abin nan, wasu sun rawaice shi mawquf da sauransu, ma'ana abin nan ya sahabi suka ambata.
Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku waɗanda kuka yi hijira, akwai waɗansu abubuwa guda biyar idan aka jarrabe ku da su, ina neman tsarin Allah Ya zama sun riske ku.
Mm. Mm. Assalamu.
Yake in aka jarrabe ku da su to kun banu. Shi ne ƙarshen abin da za mu fahimta. Bai faɗi jawabin abin da aka jarrabe su da shi ɗin ba, saboda a nuna girman wato maganar.
Laifin.
Sai yake cewa in aka jarrabe ku da su, sai kuma ya ci gaba da bayaninsu. Na farko da biyu, to na uku, a na biyun kai, sai yake cewa lam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhidhu bis-sinina.
Tofa. Inna lillahi.
Wato matuƙar za su zama sun tauye ma'auni ko sikeli, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kama su da fari, ya sauka musu da fari, wa shiddatul mu'una, da kuma tsananin rayuwa, tsananin rayuwa, wa jawr sultana alaihim, da kuma wato zaluncin shugabanni a kansu.
Na'am. Ai muna tsaka tsandum.
To shine abin da nake faɗa, nake cewa wannan hadisin za ka ga cewa ya tabbata.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Fari za ka ga cewa misali ai fari ba wai dole ba ne sai an rasa abinci, za a iya samun abinci kuma a cikin fari ake amma.
Eh. Ko zai ƙaranci ba?
Eh, to ba ka gani yanzu misali manomi zai noma amma kuma abincin bai sauka ba.
Ƙwarai da gaske.
Bai sauka ba, ana kakar ana kakan abu, kakar abu, amma kuma abu bai canza ba.
Sai ma dai ya ƙara tsada. Bai canza ba.
Ko wasu ƙila ma sai dai ya ƙara gaba.
Sosai, sosai.
Ko kuma a bi mutum manomi har gona a siye abubuwan da ya kamata a yi na amfani. Sai ya zama talaka bai samu ba.
Shi bai kawo sosai kuwa, sosai kuwa.
Ko a fita da su waje saboda an fi samun riba a can. Ku na cikin gida an noma a cikin ƙasar taku amma kuma ku samu komai ba. To kaga sinin ne. Shiddatul mu'una, ma'ana tsananin rayuwa fa. Wannan ba hadith wala haraj. Ba sai an yi magana su ba ai.
Ai yanzu kam, ai yanzu kam gashi nan.
Tsananin rayuwa.
Kowa in ji cewa yake wai kowa yana ji a jika.
Kowa kamar tsitsi yake. Kowa yana ji a jika. Ka gani?
Ƙwarai da gaske.
To amma me ya jawo? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani yake cewa tauye mudu ne. Tauye mudu. Wa jawri sultani alaihim. Yake cewa kuma sannan sai shugabanni sun tsananta musu, suna zalunta su. Suna ji suna gani kuma ba yadda suka iya.
Ai hadisin nan kamar yau jiya ko jiya.
Kamar yau aka saukar da shi. Kamar a yanayin mu ne. To amma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana sunna ta Allah Maɗaukakin sarki ne.
Gaskiya ne. Duk lokacin da mutane suka
Ku ma ku duba kanku mana. Sai ku gyara in kuna so a gyara.
Gaskiya ne.
Amma idan ya zama ba ku gyara ba, to ya za a yi kuma a samu gyaran?
Alhamdulillah. Akramakallah, wannan gaɓa ba za mu ƙyale ta haka ba. Akwai abubuwan da nake iya hararwa ya kamata a ce an taɓo su.
Na'am.
Tafi hutun rabin lokaci.
Gaskiya ne.
Malam, shin akwai inda kuma wannan tatfif ɗin yake shiga baya ga nan?
Eh, yana shiga da yawa. Ai ɓangare biyu muka ɗauka.
Ai ka ɗauko ka ɗauko ɓangaren malamai ma.
Mun ɗauki 'yan jarida farko. Eh, muka ɗauko yanzu ɓangaren da to ya kamata mu waiwayi ma'aikata ai.
Ƙwarai da gaske.
Eh, ma'aikata irin waɗanda suke 'yan ƙwadago, wanda za su ce civil servants misali.
Ma'aikatan general ma'aikata ko kuma dai na gwamnati da wanda ba na gwamnati ba?
Ko eh, na gwamnati da waɗanda yake abin nan wanda za su har ma na kamfanoni misali waɗanda za su kasance.
Na'am. Na'am.
Yana ɗaya daga cikin irin taɗfif da ake samu ta yadda zai zama wato ma'aikaci yana so a bashi haƙƙinsa, wataƙila a bashi albashi, ya bashi waye da sauransu.
A bashi minimum wage.
Amma shi kuma baya sauke nauyinsa na wannan aikin. Kamar yana zuwa ofis a makare, ko kuma in ya je ofis ɗin hira kawai ake, ko kuma zai zama aikinsa na ofis ɗin wataƙila mutane ne za su riƙa zuwa ofis ɗin nasa suna neman ya zama an biya musu waɗansu buƙatu, amma haka za a jingine waɗannan mutanen, za su yi kwana da kwanaki ana cewa je ka ka dawo, je ka ka dawo, ba a biya musu wannan buƙatar tasu ba. Kuma ba wani dalili, ba wani sababi wanda ya hana wannan.
Kamar dai 'yan fansho.
To, kamar fansho su ma abin da ake faruwa kenan.
Misali. Ka gansu a bakin titi suna ta faman.
To irin wannan. In dai za a iya misali sallama su, ya zama babu wani dalili karɓaɓɓe, aka wannan jinkirtawar tasu, suna zaune suna jira kawai. Wataƙila ma suna can suna hirarsu ko suna hirar wani abu wanda yake ya shafi rayuwarsu ta duniya misali, abubuwan da suke gudana yau da kullum. Ba ma ruwansu da abin da ya shafi waɗannan. To wannan ya tabbatar cewa taɗfif yake yi. Inda a ce za a riƙe masa albashi, ba a bashi ba, za ka je ko ina za ka je an karaɗe.
Ah, yajin aiki ma zai yi ko zanga-zanga.
Amma kuma shi ba zai cika wannan aikin nasa ba. Taɗfif ne, saboda shi yana so a cika masa ma'auni, mudu a ɓangaren can, amma shi baya cikawa.
Akramakallah, akwai wasu ma'aikatan gwamnati da aka ga na san su gaskiya wasu daga ciki. Za ka ga su al'adarsu ma ta tashi ne kawai ƙarfe 10 ake zuwa ofis.
To ka gani.
Wani lokacin ma wani ma sai azahar zai je.
Kuma ba haka ba ne a rubuce.
Ba haka ba ne.
To ka gani.
Ƙarfe 8 ne ƙa'ida, amma dai su ƙa'ida al'adar ofis ɗin ma tun daga raƙamul awwal.
To taɗfif ne. In ma ka zo ƙasa da wannan babu kowa, kai kaɗai ne.
In ma ka zo za ka tarar ba kowa. Wani lokacin masinja ma ba za ka ba lalle ka tarar ba.
To ka ga wannan ba shine aikin gwamnati ba.
Sai 10 ake fara zuwa.
To
Har ma sai ka ga azahar.
ai abin da ya sa yanzu misali masu zuwa irin wannan lokacin me za su haƙƙaƙa wa al'umma? Wannan wato awoyin da ake rarragewa in ka ƙirga su adadinsu, an rage waɗannan awoyin da yawa, an rage ma'ana lokacin aiki da yawa.
Da wataƙila sun je akan lokaci za su yi ayyuka da yawa kuma mutane za su zo a biya musu buƙata sosai.
A biya musu buƙatu, a sallami kowa, zai zama ma babu wani wanda za a nema.
To amma al'ada ma ta zama sai ƙarfe 10 za a fara zuwa.
Ana jira ne ma. Eh to kaga ba kuma shi ma ɗin ba aikin za a yi ba. Da hira za a fara da sauransu.
A ba shi ba ai ƙarfe 3 an tashi.
Ka gani? Saboda haka yana ɗaya daga ciki shuwagabanni su kuma waɗanda yake misali manya ogogi kenan wanda suke kula da ma'aikata ta yadda zai zama sun tauye wa su kuma ma'aikatan da suke ƙasansu haƙƙoƙinsu.
Na'am. Eh. Na'am.
Ta yadda zai zama ba wai cancanta ba ce za ta sa ka yi promoting mutum, ka ba shi promotion. A'a, wa ya sani, wa ka sani.
Akwai wani.
Ko kuma ɗan gidan wane ne, ɗan gidan wane wace ce.
Wace ce?
Shi ne zai sa kai abun nan ya zama misali an yi masa promotion.
An yi promoting nasa ko
Amma wani yana nan wanda yake ba shi da galihu.
shekara shekaru.
Shekara da shekaru an bar shi a nan wajen a daskare. To wannan ma yana ɗaya daga cikin taɗfif wanda yake kuma Allah sai ya tambayi mutum akan wannan.
A'a. A'a.
Masu aiki misali irin aiki irin ƙwadago da muke ɗauka, ya zama sun zo sun yi mana aiki, misali sun yi mana gini ko sun mana abin nan, birkiloli ko kuma abin nan leburori ko wani abu mai kama da haka, su yi mana aiki ko irin kafinci, wani ai sana'o'i dai na hannu.
Kamar birkiloli kenan? Haka.
Su yi su gama lafiya lau su baka, kai kuma ka kasa ba su la'adarsu ba kuma wani dalili. Wannan ma yana ɗaya daga cikin wanda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yake hakaitowa, yake hadisi ƙudusi.
Shi ma
Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa Allah ya ce akwai waɗanda yake da ni za su yi jayayya ranar alƙiyama guda mutum uku. Daga cikinsu wanda yake Allah ne da shi za su yi jayayya ba da waɗanda suka yi aikin, ya yi musu aikin ba. Shi ne mutumin da ya zama wato ya ɗauki 'yan ƙwadago suka yi masa aiki, suka gama suka cika wannan aikin, amma shi kuma ya kasa biyan su la'adansu. Kuma haka da gangan haka siddan da Allah za su tsaya ranar alƙiyama ya riƙe musu kuɗinsu.
ya riƙe musu, ya riƙe musu kuɗinsu.
Wasu za ka ga wata da watanni ana wannan ana fama. Babu wani, ba wata natija.
Ashe tafi ɗin ba ya tsaya ba ne kawai iya auna a kwano ko kuma
Ba iya awo ba. To ai duk awo ne. Ma'ana in ka duba za ka ga cewa rayuwar tamu ai duk a awo take tafiya. Komai auna shi ake yi. Shi ya sa malaman suke cewa wannan ishara ce, amma za ka iya game wannan hukuncin gaba ɗaya a matsayin cewa duk inda aka danne wa mutum haƙƙinsa to za ka iya shigar da taɗfif a ƙarƙashi.
eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
To ta ɓangaren sallah idan ya zama mutum baya cika sharuɗɗanta, baya cika rukunoninta ko wajibanta, to wannan dama sallar ba karɓaɓɓiya ba ce. Saboda me? Ya tauye ta, ya yi mata taɗfif a ciki.
Aki.
Shi ne waɗansu malaman ma suke wanda suke wajabta cewa mutum ya yi sallah a cikin jama'a, yake cewa har sallah a gida taɗfif ne.
Eh?
In dai babu uzuri.
Sallah a gida.
Eh, har sallah a gida babu uzuri yake cewa taɗfif ne. Saboda haka Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yake faɗa. Haka ya faɗa wa har wani abun nan wani makaho ma ko da ya zo yake tambayarsa yake cewa ga shi nan hanyar ga ta nan ga yadda take.
Eh. Na'am.
Sai yake cewa kana jin abun nan?
Kiran sallah.
Kana jin kiran sallah? Yake cewa eh. Yake cewa to ka ansa. Ka ansa. To kaga kenan irin wannan masu ma uzuri aka yi musu wannan maganar, balle wanda yake ba shi da wannan uzurin irin wannan. Haka ma idan da za a zo wajen abun nan, na ga abun nan wani shiri da muka yi, kana tsokanar wasu ma'aikatan ku kana cewa da su ake saboda su gwagware ne ko waye da sauransu.
Na'am. A'u.
To haka yauwa to ya taɗfifin da za ka yi musu shine ya zama su zo neman shawararka misali wajen yin aure.
Irin su wannan ba da wannan. Eh. Na'am.
Akan suna son su auri wance, suna son auren wance, sai ya zama ka ba su shawara ka ce ai wannan kuwa gaskiya nagartacciya ce waye da sauransu, kuma ka san wata illa wadda ya kamata a ce ya sani.
Tata.
Ka yi shiru.
Wai a nan ɗin ma akwai tadbibi?
Ka yi taɗfif.
Akramakallahu.
Ka yi masa taɗfif.
Wai, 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 wai.
Haka ma wajen sai da abubuwa, siye da sayarwa.
Wanda ana samun wannan da yawa. Saye da sayarwa ba awo nake nufi ba.
Na'am, na gane.
Misali za ka sai mota ko ba mashin ko wani abu wanda yake abun nan da inji ko wani abu.
Sai
Kaga ana buƙatar ya zama an samu recommendation, an samu misali wani ya yaba da injin wannan abin hawan, ko ba haka ba ne?
a kawo wani bakanike ya auna ta ya duba ya gani.
To sai ya zama ya fahimci da akwai wani abu amma sai ya ɓoye, ya yi taɗfif.
Ko kuma a bashi wani abu don ya ɓoye.
Eh, Ko aka ba shi wani abu dan ya ɓoye, wannan ya ma fi muni saboda ha'inci ya yi.
Na'am.
An aminta da shi sai ya zama ya yi ha'inci.
Ya salam.
Ya yi ha'inci a cikin wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubuwan da yawa.
Haka uba idan ya zama bai yi adalci tsakanin 'ya'yansa ba, ya zama ya fifita waɗansu ba dalilin fifitawa ɗin. Saboda ya waɗansu za ka fifita su misali da akwai dalili. Amma akwai waɗanda yake fifitawa da ba dalili wajen ci ne, sha ne ko wani abu. Ko a ce misali kamar yadda labari yake abin nan, in yana gidan misali matansa fiye da ɗaya, in yana gidan wance za a waffara komai, za a warwasa.
Eh, a ƙwarai. An za a warwasa. Za a ci kaji, za a sha lemo da fruit.
Amma in yana gidan wancan abun nan sai ya nuna cewa babu ko babu ma abun nan ɗin tare da shi.
Babu.
To wannan taɗfif ne wajen abun nan, kuma haramun ne.
Duk wannan yana shiga. In fact na
Dama wajen tafdilin ya zama ka fifita wasu 'ya'yanka akan wasu, wannan haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa inni la ashhadu ala jaw. Ni ba zan taɓa yin wato shaida akan abin da yake zalunci ba lokacin da aka zo a matsayin cewa ya ba da shi ya zama shaida akan an ba wa wani yaro abin nan kyauta, alhalin kuma ba a ba ragowar yaran ba.
Eh. Kyauta.
Saboda haka ba wai ana nufin cewa daidaitawa shine adalci ba.
Eh.
Daidaitawa daban, adalci daban.
Na'am.
Eh, saboda ai ba za ka iya daidaita tsakanin 'ya'yanka ba. Abin da wannan yaron yake buƙata ba dole ba ne wannan yake buƙata ba.
Ba shi wancan yake, eh, na'am.
Marhalar da wannan yaron yake ciki ba ita ce wannan marhalar da wancan yake ciki ba.
Na'am.
Wannan watakila ɗan jariri ne, kana buƙatar ka sai masa pampers da waye da sauransu.
Shi wannan kam sai an bashi kuɗin.
Sai ka ce shi ma sai ka sai masa wancan babban ko kuma sai an bashi kuɗin wancan ɗin. Ba haka ma'anar abun yake ba.
Na'am.
A'a, kowa daidai abin da yake buƙata ka yi masa.
Shi ne adalcin.
Shi ne adalci. Saboda haka wannan ma yana ɗaya daga cikin wato sura. Haka idan yaro ya zama baya yin biyayya ga mahaifinsa ko mahaifiyarsa, shi ma ai kaga ya danne, ya tauye haƙƙinsu ne. Wasu wai za su abun nan kafa hujja a kan wannan, suna ɗaukan cewa wai ai su ma ba su yi masa renon da ta kamata ba, renon da ya kamata ba wai lokacin yana ƙarami.
Saboda haka saboda haka sai yanzu ramawa yake kenan.
Na haka shi ma ba zai musu biyayya ba. Wai ba eh yana ramawa.
Inna lillahi wa inna.
Akwai yaran da suke wannan tunanin. Akwai waɗanda za ka ga sun turo maka da tambaya suna cewa wai wallahi su a yadda suke tunani ka inda ba dan kaza ba da za su ɗauka cewa mahaifiyarsu ba ita ta haife su ba. Suna faɗan irin wannan wai saboda wai yadda take mu'amalantar su.
Saboda mu'amalar yadda ta kasance.
To su kuma wasu shin za su misali rama wannan mu'amalar ko wani abu mai kama da irin wannan?
Kaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a, idan ya zama su sun wato sun gaza wajen sauke nauyinsu, kai a matsayinka na ɗa kada ka gaza wajen sauke wannan nauyin naka.
Gaskiya ne. To akramakallah, waɗannan ainihin wato misalai suna da tarin yawa kuma na fuskanci wato ko ina ka ɗauko wato wannan tatfifin zai iya shiga.
Suna da yawa. Yauwa.
Matuƙar za a samu tauyewa ko za a samu ƙari na wanda.
Inda aka samu abin aka tauye haƙƙi to abun nan.
To misali, to yanzu duk wannan mun ji su misalai da sauransu. Kenan ya iya janyo wasu cututtuka ko wasu.
Sosai, ma'ana yana cutarwa sosai shi taɗfif ɗin. Amma daga nan ya kamata a ce an faɗi wannan surar wadda muka ɗan tattauna a bayan fage da kai.
Au akramakallah, ai wato ƙwarai da gaske.
Ta gidan mai. Ta gidajen mai da suke sa iska waɗansu da aka ce suna sa iska ko?
Gidajen mai suna da wannan a ƙwarai kuwa ana famfa ka da iska. Na taɓa zuwa na ɗauko mota daga Kaduna ni da kaina malam.
Eh. Na'am.
Na tsaya wani gidan mai wanda ba sai an faɗa ba. Wato sai da na taho hanya sai na fuskanci wato iska aka ɗura mun.
To kaji.
Dan man da aka zuba mun bai kawo ni gida ba kuma ni na zuba wanda na san zai kawo ni gida.
Bai kawo ka ba.
Amma bai kawo ni gida ba. Sai na gano cewa fa an zuba mun ba daidai ba.
To kaga.
To haka ma kuma bankuna malam.
Aha.
Yanzu na lura cewa akwai bankunan da za ka ga kawai ana maka alert ana zare maka wasu 'yan kwabbai.
Ana zare kuɗaɗe ba ka san na meye ba, ba ka san ya sunansu ba.
Amma kuma baka san madalla. To duk wannan ya shiga cikin taɗfif kenan?
Kuma inda za ka je ka nemi bayani ba za ka samu bayani ba.
Ba ka samu ba.
Ba za ka samu bayani ba.
To yanzu duk wannan ya shiga cikin taɗfif.
Zai shiga taɗfif. Zai shiga cikin taɗfif duka shi ma.
Kai, Allah ka ba mu ikon kiyayewa.
Kaga kenan al'amura ne da yawa wanda ya kamata a ce a irin yanayi da muke ciki, misali na ibada, na waye da sauransu, mu yi iya iyawar mu mu guje wa duk waɗannan abubuwan saboda abin da suke kawowa na abin nan na cuta na zamantakewa da sauransu.
Ƙwarai da gaske. Na cututtuka.
Na farko, ya janyo Allah Maɗaukin Sarki ya fushi da mutum. Wanda abin da Allah Maɗaukin Sarki ya yi tsawa a kansa, har ma yake cewa abin nan ni ne zan tsaya wa wanda ya zama ya tauye wani abu. Kaga ba ƙaramin abu ba ne wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shiga wuta, wanda shine babban abin nan, babban taɓewa wanda mutum abin nan yake.
Allah ka rufa mana asiri, Allah ka yafe mana. Malam, na ga lokaci ya riga ya harare mutum ɗazu kuma ga maudu'in dama mun ɗan taho, amma ya kamata ce mu abin nan dole mu haƙura.
Sai To masha Allah.
'Yan uwa masu kalmar sauraron mu, a madadin Dr. Aminu Ismail.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Ni Habibu Uthman da na gabatar muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.